والمرسلين نبينا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وبعد، السلام عليكم. Jama'a, mu yi ma Allah godiya.
Alhamdulillah.
Wallahi summa billahi, Allah na son mu. Maluma waɗanda suka gabatar da nasihohi, tun daga malamin farko, malami na biyu, malami na uku, malami na huɗu, wallahi sun isar da saƙo, kuma saƙon ta je wajen waɗanda ake so a aika musu da saƙon. Allah ya sani, wasu bayan Allah ne suka ɗora mu akan wannan turba, cewa ga abubuwan da ke faruwa a masallatanmu. Muka duba muka ga kuma haka ya kamata, shi wajibi mu tashi mu taimaki kanmu da kanmu don mu mutu mu shiga aljanna. Muka zaɓi wasu mutane zaɓaɓɓu su zaɓa mana masallatan da za mu zaga, har wannan masallaci ya samu shiga a zubin farko. Ba wannan mun gama wannan zubin ba, mun gama kenan ba. Yau shine kamar yadda kuka ji bayani ɗazu, shine fitanmu na masallatai shida, na wannan masallaci shine na shida. Babu wata manufa a wannan zagayen illa da ya wuce mu taimaki kanmu, mu nuna muku mahimmancin majalisin karatu, mu nuna muku mahimmancin malami a wuri da yadda yakan zuba ƙoƙarinsa ya tsaya karantar da mutane wannan addini. To wannan masallaci naku na Amaru, Amaru me kuke kiran shi ne? Police station. Liman da mamu, kun ji saƙonmu. Idan malamai suna muku karatu a da, to ku zage dantse kuma ku riƙe su, kar su kucce. Don na ji sakataren majalisar malaman yanki, na ji yana cewa limamin ku haka haka, ku yi ƙoƙari ku riƙe shi kai kucce. To gaskiya ya muku wani abu ne kamar su gina ya muku. Malaman da ke karatu su ma ku riƙe su, su tsaya su karantar da ku. A bari in faɗi wani kissa guda, don ni ba wa'azi ne aka ce na yi ba, masu wa'azi su riga sun yi wa'azi can, jawabi zan yi, amma zan yi amfani da wannan in faɗi wata kissa guda. Idan ka je ka duba tarihin haɗa Muwaɗɗa ta Imam Maliki, tarihinta, za ka ga Imam Maliki, Imamu Darul Hijira, wasu ma suna kiransu da Imamul A'imma. Shi ne wanda Allah ya makarama, bai taɓa yin bacci ya kwana ba face ya yi mafarkin ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Maliki saboda darajar Annabi Muhammad, shakasiyan Annabi yake darajawa, bai da ya hau doki a cikin garin Madina sai ya fita garin Madina. Ya ce yana ganin kaskanci ne, wulakanci ne ya hau doki ya taka kasan da Annabi na cikin wannan ƙasa. Yi littafi ya tara hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake kiransa Muwaɗɗa. Tattare da wannan ɗumbin ilimi da Allah ya bashi, ya ƙi yadda ya amsa fatawa a garin Madina sai da ya sami shahada daga malamansa su 90 da ɗoriya. Suka ce mun gamsu, mun yadda ka kai matsayin da ka iya amsa fatawa. To gashi ya haɗa Muwaɗɗa. Wannan matsayi da ya kai na mufti, halifan zamaninsa ya ce to a rataya Muwaɗɗa a Ka'aba, babu wani malami da zai amsa fatawa sai Maliku.
Allah ka ji kan Malam Muhammadu Ba'ari. Na ce Maliku, shi kan faɗi Maliku yakan ce. Ya ce kuma duk wani littafin hadisi, in ji khalifa, a ƙone shi, a bar Muwaɗɗa, shi kaɗai za a amsa fatawa da shi. Maliku yana Madina ya ji labarin ga abinda halifa ya shirya. Ya ce kai, maza maza ya aiki ɗan sako, maza maza ku je ku gaya ma halifa kada yi wannan tabargaza. A sanar da shi Maliku bai tara hadisan annabi gaba ɗaya zuba a cikin Muwaɗɗa ba. A bar kowane littafin hadisi ya ci gashin kansa. Labari ya zo wajen halifa, ya ce to ga abinda wannan malami ya faɗi. Halifa ya ce eh, ashe akwai sauran malaman Allah a doron ƙasa. Wannan malamin na yi imani, na yadda na Allah ne. Ya aika ma Malik cewa don Allah yana roƙon shi arziki, Malik ya zo fadansa ya riƙa karanta da shi hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ga yana nuna shi ma halifan nan na Allah ne, tunda yana neman a karanta masa hadisi na Annabi Muhammad. Amma Malik ya ce a gaya ma halifa ilimi bai bi, sai dai a bi shi. Wannan shine muhallin shahidin ku mutane. A gaya ma halifa ilimi bai bi, sai dai shi a bi shi. Wato ma'ana Malik ba zai zo fada ba, in halifa na son karatu ya zo majalisin karatu ya ji karatu. Aka gaya ma halifa, ya ce a wallahi ni ban da girman kai, zan tafi. To kun san sarki ko halifa bai tafiya shi kadai, sai ya tafi da fadawa, waziri, shamaki da sauransu duka. Aka rufo, aka taso, aka zo birnin Madina, aka zo masallacin Annabi Muhammad. Gona ke daɗa nuna mana ashe karantar da addini tun da a masallaci ake yin sa. Aka zauna, ga Imam Maliki a zauna daidai inda mambarin da liman ke zaune, yana jiran ɗalibai su zauna a haɗu. Sai aka zaunar da halifa a tsakiyar masallaci a kan kujera, fadawa na kewaye a ƙasa. Sai aka ce ma Imam Malik, bismillah. Imam Malik ya daga kai ya dubi ga wani akan kujera, ya ce wannan wane ne? Aka ce ai halifa ne. Imam Malik ya ce sauka ya zauna a ƙasa. Ilimi ba a hawa samansa, ilimi shi ke hawa saman mutane. Wannan ke nuna darajar malamai da darajar ilimi, an daraja shi za a same shi. Da Maliku ya ga an zauna lebur, sai ce to ku jira ne ina zuwa. Sai shiga gida, ya je ya wanka, ya yi alwala, ya shafa turare. Don shi ka'idarsa ba zai dai karanta hadisin Annabi Muhammadu guda ɗaya ba sai ya yi wanka, ya yi alwala, ya shafa turare, sannan ya zo ya ci gaba da karanta hadisin Annabi Muhammad. Wannan na kawo muku wannan kissa ne don mu gane darajar ilimi da masu ilimi da kuma ilimin da za a ba ku. To yanzu a nan yankinmu ta kudu, Allah ya ni'imta mu da zakakuran malamai waɗanda suke tsayawa tsayin daka su ba mu hadisin nan na Annabi Muhammad, su ba mu ƙur'ani, su ba mu fikihu, su ba mu sira kyauta. Ko ba haka bane? Kyauta. Amma mu masu sauraron karatu sai zama kuma mu ne ake lallashi, mu ne ake jawo hankali. Ni na san a tafiyar mu ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna babu wani malami a wannan yanki da muke bashi kuɗin sayan littafi.
Ƙwarai. Babu.
Ban san ko nan masallaci mu dai a tafiyar mu ta Izala ba mu yi. Malamin nan saboda shauki da kwaɗayin ya karanta ya sami ladan masu karantarwa, a ajiyunsu zai sa kuɗi ya je kasuwa su littafi nashi wanda zai karanta. In ko masallaci an samu mai rai ne, to sai kaga ta ware kuɗi a cikin asusu, an je an so littafai 10 ko 15, masu dubawa su duba. Haka ne ko ba haka ba?
Ya karanta kyauta. Amma tattare da haka, kun san shi wannan mugun tsohon
Shaiɗan.
mugu ne, ya daɗe yana ɓanna wallahi tun akan ubanmu Annabi Adam. Bai ƙyale mu ba har yau, kuma ba zai ƙyale mu ba tashin kiyama. Karancin karatun nan ina cana na ta ƙarancin sha'awa guda. Malami ya zauna tsakanin magariba zuwa isha'i tsananin sha'awa ɗaya. Kuma abin da ya sa kuka ga ana son a ɗaure jama'a a tsakanin magariba da isha'i, lokaci ne wanda kowa yana da dama. Duk mai aiki ya yi aikin shi da rana ta neman duniya da sauran abubuwa ya bari, a'a ya dawo gida magariban nan ya yi magariba ya jira sallar isha'i. Sannan ga falalan zaman jiran sallar isha'i a masallaci, ga karatu riba goma da goma. Amma mugu sai dan zunguri wani ana karatun, buɗe wayanka, domin mai cocin ne dinga wargazawa dinga wargazawa, taɓo nan taɓo nan taɓo nan, ya ɗauke mashi hankali, yana cikin masallaci amma bai ji abin da malami ya faɗa ba. Jama'a yan uwa, waɗannan su ne saƙunan mu da muka zo da shi. Muna gama ku da Allah, idan kuna da malamai a nan masu maku darasi, to da Allah a haɗu a tsaya a saurari karatun nan. Shi ne manufan wannan tafiya tamu, shi ne za mu ci riban wannan duniyan, shi ne za mu tsira daga fituntunun da muke ciki, shi ne kuma zai sa mu bauta ma Allah a bisa ilimi ba da molanka ba. Kun san komin kyan ibadan bawa, komin kyan shi, wallahi Allah bai karɓa sai an yi shi ƙarƙashin karatu. Ba zai karɓa ba, ba kuma zai sa mata stam ba, kuma ba za a sa maka a mizanin aiki ba, wallahi sai an yi ta a karance da kankanuwan ibada da babba. Sannan majalisar malamai ta Zaria Local Government a wannan shekara da ya wuce, na san ta yi postin din malamin da zai zo maku tafsiri da Ramadan a wannan masallaci, amma sai corona sai ta hana. To bana muna sa ran haka da idan Allah za su turo muku malami. Kuma tun daga liman har zuwa sauran mamu, ina ba ku shawara duk abin da ya kamata ku yi, abin da bai kamata ba kar ku yi. Nan ba sai na buɗe ba, ba sai na kara abin gwari-gwari ba. Duk abin da ya kamata ku yi, abin da bai kamata ba kar ku yi. Za ta turo malami, ba mu ba, ba yanki ba, a majalisar malamai ta Zaria Local Government za ta yi muku fastin malami da zai zo yi muku tafsiri a nan da yardan Allah. Kuma warancin zaman mu yanzu ya nuna alaman kuna son karatu. Tunda dai ni na san tawagar da muka taho nan duk kowane na san shi, bakon ido ma na san shi, amma lallai ni kuma sha'awa tsakani da Allah. Gashi shugaban majalisar malamai ya yabe ku, ya yabi limamin ku. Kun ga ku matsalan ku minus ne, ba ku da matsala. Wallahi kun same yabo, ku zage damtse. In aka yabe ka akan aiki, abin da ake nufi ana son ka ka ƙara. In kuma ka zo ce a ka ɗan yi feluwa ana to gyara. To ku yanzu tuntuɗa ku kawai za a yi ku ta tafiya inda kuke. Kuma wallahi wannan labarin ya yi mani daɗi cewa majalisar malamai za ta yi fastin malami a nan ya tafsiri. Abin ya min daɗi. Muna godiya mu ma. Ni ma ina cikin masu godiya ne domin yanki na aka turo. Ɗan uwa, wannan shine saƙon. Kun ga Allah ya mana muwafaka. Ran da muka yi taro, wasu bayan Allah suka ɗora mu akan wannan turba cewa a yi tuwa. Muka fitar da mutanen da za su zauna su zaɓa mana masallacin da ya kamata mu je. Wani bawan Allah yadda abin ya ba shi sha'awa, ya zo wurin taron nan ba da niyyar yi mana abin da ya mana ba, amma warantin taron ya sa ya zare mabuɗin motarsa sabuwa dal, ya ce ga mota nan fi sabilillahi a yi ta wannan da ita. Wallahi yanzu haka motar nan na waje, kowa ya fita ya ganta, tana nan mun dankara mata izala.
Yau ba zo da ita ba. To amma sauran wasu al'umma sun ganta, mun zo da ita nan famfo nan Amaru. An sa mata JIBWIS yankin kudu. Sabuwa dal. Ya mika mabuɗin kayan nashi ma da ke cikin mota, ya ce zai kwashe, ya buga waya a zo mashi da wata mota ya ɗauka ciki. Kun ga wannan duk yana daga cikin wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Shi sa wallahi abin ya ban sha'awa. Don haka mutanen Amaru Police Station muna godiya tabbas, kuma da Allah a zage dantse, duk malamin da ke karatu a tsaya a bashi haɗin kai, inda aka ji yayi kuskure a gyara masa, inda aka ji yayi daidai a aiki da shi. Shine manufanmu. Sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Ku mutanen da suke sallah a wannan masallaci, kun ga kuna maƙwabtaka da kasuwa. Musamman kasuwan tana ci Litinin ne ko? Da Talata. Waye ba za ku miƙe lokacin da kasuwa ta ci, kuma ku ci kasuwa ba? Kayayyakin saututtukan nan da kuka gansu suna tallafawa wajen isar da saƙo. Ku nemi gudunmuwa hannun mutane. Ku sai abin da ya kamata yadda irin waɗannan wa'azozi ɗin da za a riƙa yi ya isa ma matayenmu a gidaje, ya isa ma wanda ke nesa, kuma kun ba da naku gudunmuwan, sannan waɗanda suka zo cin kasuwa kun ci riba tare da su, su ma sun shiga cikin tallafi ko da ba a nan unguwar su ba. Amma wannan ina ba liman shawara da shi da ɗan kwamitinsa ku buɗe wannan, don mun kun ga wannan ansa kuwa da kuka gan shi, wallahi na'ura ne na yaƙi. Mu ba riƙe bindiga muke ko makami mu je mu yaƙi ba, a wannan shine makamin mu. Kuma da wannan makamin wallahi da shi Malam Abubakar Gumi ya ci ƙasar nan da yaƙi. Ko ka ƙi ko ka so, Malam Abubakar Mahmud Gumi ya ci ƙasar nan da yaƙi da wa'azi da wa'azantarwa. Haka kuma shine sana'an wannan ƙungiya ta mu, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ba ta da wani aikin da ya wuce karatu da karantarwa, wa'azi da wa'azantarwa. Da haka muka kai inda muka kai a yau. Mun zama hantsi leƙa gidan kowa. Ko ina ta leƙa. Allah kai mana gamo da katar. Sauran bayan Allah da suke ba da contribution ɗinsu wajen gyara wannan masallaci, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Akwai Malam Audu mai kayan gini. To shi ma Allah ya saka masa da alheri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Yan uwa, mun saurari jawabi daga bakin shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna yankin Kudu, Malam Ahmad Farin Ƙasa, wanda kuma wannan jawabi na shi wani green light ne na nuni da cewa duk bayanan da ya kamata a zuba a wannan wuri an zo ƙarshen su insha Allah. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu akan abin da muka ji. Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon sabati da dagewa akan abin da aka ɗora mu a kai. Allah Maɗaukakin sarki ya mana katangan ƙarfe daga wancan tsohon wanda yake shiga gaban mu ya ƙoƙarin daƙile mu ya hana mu komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki salin alin.
Amin.
Allah Maɗaukakin sarki ya cika mana ladan mu. Karatu na gaba zai faru ne insha Allah ranar Asabar mai zuwa a masallacin Mazan Gudu Tsohuwa, kamar yadda sakataren majalisar malamai ya faɗa. Kuma wannan masallacin ba a ɗauke mata ba, da masallatanta ana gayyatar su zuwa wurin insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya sa a dace.
Amin.
Fatan dai a gudu tare kuma a tsira tare. Muna fatan Allah ya mana haka.
Amin.
Yanzu za a kira sallah ne, sai a yi sallah, sannan sai.